Gaskiya ba abin da zan cewa sai dai in yi ma Allah godiya da ya muka zo muka tsinci kanmu a cikin wannan yanayi. Gashi na zo har na samu yara biyu a cikin wannan abin da ruwan da bala'in da ya shigo mana. Mu ma ba mu san da rai za mu fita ko ba rai za mu fita, tukun gashi Allah ya ba mu rai mun fita.
To da muka iso nan wajen, gashi Allah ya nufa mana da alheri. Matata ta haifu, na samu 'yan biyu. Na farkon ma 'yan biyu ne, kuma na biyun ma Allah ya saka mana da shi, alhamdulillah, abin godiya. Ai mun sha wahala gaskiya. Ruwa da farko mun fara tana da buhuna da abun nan, mun zo za mu ajiye, ashe ruwan ba ruwan da za a tare shi da buhu ba ne. To shine wasu 'yan uwanmu sun bar mota ma, ni kuma da kyar na cire yaya da abokan arziki na unguwa. Yana da mota ko wanda yana aiki da shi. To shine yanzu da muka zo nan wajen, Allah ya nufa mana da wannan. Alhamdulillah, yanzu ɗazu da mun je wajen asibiti, sun je sun yi mana allura, sun ba mu maganin diga.
A nan a asibiti ne ta haihu ko a nan cikin ɗaki?
A asibiti ne.
Na cikin sansani?
Na cikin sansani. Na cikin sansani. Yanzu haka ga takardun shi a nan hannuna. Yau da safe an je an musu allura da maganin diga na baki na polio. Gaskiya rayuwar mu na yanzu dai, abincin wani lokaci za a kawo mana, wani lokaci kuma suna wucewa, sai mun je mun saya, mun gaya musu gashi gashi yadda muke ciki, sannan su kawo mana.